To sannunku, bari mu ma mu ƙara ɗorawa daga inda muka tsaya. A madadin masu sauraro da ɗaukacin abokanan aiki, Baby Nice, mu ne miki barka da zuwa.
To masu sauraro, assalamu alaikum.
To za mu ɗora daga inda muka tsaya. A shirin da ya gabata kin tsaya a daidai inda kika je asibiti aka yi scanning, aka duba ki, aka ce shi ma ba shi da lafiya ko? Haka aka yi?
Haka aka.
To yaya lamarin ya ɗora?
To muka zo sai aka bani wani scanning nashi, wai in bashi ya je Murtala ya je. Sai na zo na ce lallai an ce ka je Murtala, kai ma ka je. Sai ce ai wai menene wannan scanning ɗin? Na ce to suna so dai su gwada ko, tunda ka gani ma ban da lafiya, kai ma a ga yanayin ka ko. Sai ce ai shi ba zai je ba, ai ba su suke ɗora cuta ba, Allah ne yake ɗora. Wannan asibitin ka je asibiti ta ɗora ma wannan abun, shi ba zai je. Sai da na fahimci scanning ɗin menene zai je, sai na ce ai ko dai sai ka je mun je mun yi, saboda halin rayuwa, tunda majority yanzu ya zama kin ga kina yin wata 9 na aka ga baki haihu ba, akwai matsala. Sai na ce wallahi sai ka zo mun je mun yi. Sai ce ai to shikenan. Da ya ga dai ya zauna dai ya ga ina ta faɗa ina ta fushi, sai ce ai to zai je. Muka tafi muka je muka yi, muka biya kuɗi 1,000 wanda zai yi. Sai aka ce washe gari wai mu dawo ya zo ya yi. Washe garin da bata yi ba har yanzu ya ƙi yadda. Eh, ya ƙi yadda, kuma fa ya biya kuɗin, ya ƙi yadda mu je mu yi. Mu shikenan muna zaune a gyan wannan talauci da ya ishe shi, ga kuɗin haya zai biya 70,000, sai ce ya Abuja zai tafi.
To.
Da ya ce Abuja zai tafi, na ce i, dare ɗaya ya gaya min, na ce i Abuja, ya ce min i. Na ce to kuma yanzu in ka tafi ka banni da me? Sai ce shi ne tunanin shi abin da zai ban mu. Shikenan muna nan sai ya ce to yanzu ya zai yi? Gashi gashi ba shi da kuɗin haya, gashi kuma kuɗin motar da zai tafi da abin da zai ban mu, shine tashin hankalin shi.
To fa.
Sai na ce to, na ce yanzu ya za a yi? Sai ce ai bari ya je ya bige bige. Ya je anti Asma'u.
Kada ya je bugo ki kuma garin.
Eh, ya je bige bigen sa.
Ta.
Da ya zo ya ce shi bai samu ba. Na ce to ni dai ba zan iya ba. Ni dai sai ce ai dan Allah dan Annabi in ina da kuɗi in fito da shi in bashi. Sai na ce kai, na ce ka manta da ka ce zaka kafa shayi, na ɗau kuɗi na na baka?
Ai biki gaya mana kafa shayi ba, mu san wannan ba, kin
Yawwa, na yi muku tsallake. Sai ce ai muna wannan zaman sai ya zo ya ce min wai kafa shayi zai yi.
To.
A nan wata kasuwa ta Kano a rumfar shi ta da. Sai na ce to.
Da ina shayin ne a rumfa?
A'a, da yana ɗan sai da kankana ne kafin ya yi aure. Sai ce ai to shi ba shi da kuɗi. Sai ce ai a kuɗin nan da aka turo min ranta mai, wallahi abu yana ci gaba zai bani fa'i. Na ce za ka bani? Ya ce i. Na ce wallahi wa'incin na baya baka bani ba, wannan karin ba zan baka ba. Garin mu zan tafi bikin kanwata, wallahi ba zan baka ba. Na san ba kuɗin mota haka mun ba, kuma anko za a yi da komai, ni tarawa zan yi in. Sai cayi shi wallahi zai bashi. Bana mai fata Allah ya buɗa mai, ya mun ankwai, ya sai mun tsaraba, ya mun menene. Na ce to shikenan.
Eh.
Kin ga ya min daɗin baki.
Na'am.
Sai na ɗau wannan kuɗaɗe na bashi.
Haka ne.
Na ɗauko kuɗi na 9,000. Na ce ka gansu. Sai cayi shi ba duka zan bashi ba, in bashi 5,000. Na ce 5,000? Na ce eh. Na ce ka har na bashi. Na ce na fasa. Sai cayi don Allah in bashi.
Ki yi haƙuri, ya lallaɓa ki.
To ke in baki rufin asiri ba wa zai rufa min? Na ce haka ne. Sai na bashi wannan kuɗi. Da na bashi ya je siyo komai na shayi, tukwane ne, menene, ganyen shayi, anti Asma'u a ɗora shayi, eh, bai ɗora shayi ba.
Komai dai, harkar shayi. To ya aka ba ɗora sanwan ba?
Ba ɗora ba, ina jira yau eh Komai ya siyo, yau zai ɗora, ba a ɗora ba.
Amma dai an siyo kayayyaki.
In na tambaye shi wai yaushe aka fara shayi nan, sai ce wai mai gurin ne.
Eh.
Mai gurin ne ya zo. Na ce to yanzu kayan shayin ka min in ci kuɗi na.
Na.
Sai caye min to.
Tunda ba a ɗora ba.
Eh, a kamun kofunan da su tukwanen. Sai caye sai dai in riƙe a kuɗi na. Na ce a'a bai shi. Sai ya kai gidan yayarsa ya riƙe.
Ta riƙe ita?
Eh, ita take amfani da kayan.
To kuma ya biya ki kuɗin? To kin ga kin yi babin wannan da ma ya ci kai.
Ina fa. Eh. Bai bani ba wannan kuɗi. To ina kai ki sai ya ce zai yi tafiya.
To.
Da ya ce zai tafiya, ya zo, to ya san a ɗan kwai 4,000 a hannuna. Again sai ya zo, sai na kafin da na ankare wannan kuɗi yake so ya karɓa, sai na kira ƙanina na ce ungo wannan kuɗi ka tura wa wance ta nemi atamfan nan ta sai mini ta anko kafin in zo. Da muka yi haka da wannan ƙanina, to sai na ɓoye kuɗi, kin ga na ɓoye su ko? Sai na zo, sai ya zo shi ya haɗa kaya. Ranar zai tafi, sai ce ai Allah ka tafi ya kashe shi, shi yau zai tafi. Sai na ce ai kwa kafa ta kafar ka.
Sai ce ni da zaki bi ni da kin faranta min. Na ce to kafa ta kafarka, bari mu haɗa kaya. Sai ce ai to ashe mutumi dai guduwa zai yi akan kuɗin haya, an baki labari.
Guduwa zai yi?
Eh, akan kuɗin haya.
Kaddara ko ganganci.
Ya rasa kuɗin hayan da zai bayar.
Da zai biya.
Da zai biya.
Dawa ya biya mai na farkon?
Ina ga wannan yaya tashi ita ta biya mai. Kuma an mai alkawari yar yayarsa za ta dawo daga Maka za ta bashi gida. Shi yasa ya sakankance ki neman kuɗin dan ya tara kuɗin haya, bata zo ba. Wannan yar uwarsa da ta zo bata bashi gida ba. Ya ringa buga buga ta bashi, ta hana shi gida. Suka ki sa baki a bashi gida. An ta Asama muna zaune kawai sai ya ce min dan Allah in ƙara ɗaukan turmin atamfa biyu in je maƙotanmu a samu masu siye su siya su bashi kuɗin, wallahi ya je zai turo mu. Sai na ce to ni kuma da zaman yunwan nan da nake wallahi gwara ka tafi, Allah ya buɗa mu ci. Shikenan na shiga makociyata sai ta yi min in nemi kuɗi in dan Allah wa zai sai atamfa, sai ta ita bata san inda ake saida. Sai na ce dan Allah wani ne zai tafiya, ko kina da 4,000 ki ara mai?
Bayan wancan Atamfar?
Eh.
Atamfofin da ya bayan wa'annan na farko in su Da a ciki.
Eh, wasu na ƙara ebowa. Eh, sai na ce dan Allah to in kina da kuɗi ki arawa ne, in ya je zai turo miki kuɗin. Wannan mata ta ɗebo ta ce 4,000 ne da ita. Sai na ce ba ni. Na zo na ce kaga 4,000 wance ta bani aro, ta ta in maida atamfofin nan kar in wannan, kaga waccan sallar baka min ɗinki ba, wannan sallar ma ya zama ba zan yi ɗinki ba tun mun cinye atamfofi. Sai ta mun faɗan nan, sai ta ce to shikenan. Sai ya raba kuɗi, ya ɗau 2,000 ya bani 2,000 ya tafi. Sai na rako shi, Allah ya kiyaye, Allah ya tsare, Allah ya bada sa'a. Aka yi rabu wannan dai gayi nan dai muka rabu. Da muka rabu ya tafi. Shiru fa mutumi, yau ya kira ni ya ce ya sauka, gobe ya kira ni ya ce ya sauka, har wata 4 bai kira ni ya ce ya sauka ba.
Shiru.
Shiru. Har wata 4 hankali na ya tashi.
Ke biki san
Eh, na ce to ƴan uwansa su ma ban ga suna wane ya kirawo ba, hankalinsu ban ga ya tashi ba irin nawa. Yau in je gidan wance in ce wance wane ya miki waya, ta ce a gobe gidan wance zani, jibi gidan wance zani. Ran na wannan makociyata ta zo, ke wance baki da hankali, mijinki ya tafi wata 4 ya baki, baki nemi yace za a yi ki ji ko waye ba.
Amma
Sai ce ne ni na rasa yace zan yi in neme shi, duk lambobin da ya bari in na kira sai a ce wai abokanansa.
Ba sa yi, kuma shi bai nemo ki ba.
Eh, shi bai nemi abokanansa ne na nan Kano. Sai ce in tafi wannan guri da ya ce zai buɗe shayi ƙarfe 5. Na ce ni ban da kuɗin mota, ta bani ₦200 na tafi wannan kasuwa. Da na je na fara sauka a ɗaya kasuwar, ni na kwatanta shi ba a gane ba, na to ta biyun kasuwar tasu. Ina zuwa ita wannan ina faɗar sunan shi, sai aka ce la wane, ai wane ji shekaran jiya muka yi waya da shi. Sai na ji gabana ya faɗi, in ji wani abokin shi, shekaran jiya muka yi waya, eh, shekaran jiya muka yi waya da shi, yana ji gabana ya faɗi.
Zuwa.
Sai na ji ban san lokacin da jiri ya zo mun ba, kawai na nemi guri na zauna na yi tagumi, na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kadde wani guduwa yake nan ya banni a zuciyata.
Ya baki.
Wannan mutumi da ya ga na shiga wannan hali kawai sai ya nemo banci, sai ya ce dan Allah in zauna. Sai na zauna, da na zauna sai ya ce a kama ruwa, na sha ruwa mai sanyi. Sai ya ce dan Allah ke wace ce din wani? Sai na ce kanwarsa ce. Kanwarsa? Ya ce ai ba shi da kanwa kamar haka. Sai na ce kamar ya? Ya ce ai kanwarsa babba ce yanzu ma, ai ta kusan aurar da 'ya'ya, ya za a ke ki ce kanwarsa? Sai ce na to matar shi ce. Ya ce ai matar shi? Ya ce eh. Sai ce inna lillahi, lafiya? Na ce tun da ya tafi wata 4 bai kira ni ba. Ya ce bai kira ki ba? Na ce eh. Sai ya shiru, sai ce bari in je in sallan magariba. Ya je sallan magariba ya dawo, ya ce tsakaninki da Allah? Na ce wallahi tun da ya tafi wata 4 ga bashin da na ci abin ya dame ni. Sai ce ai to ina zuwa. Kawai sai ya ɗaga waya, abin da zai baki mamaki, wai sai caye mu da ya ɗaga waya sai caye ina wane? Sai caye wane yana kasuwar a Legas, wata wai kasuwa a gunsu wai Kalba. Sai caye to in ya zo ka ce ina neman shi. Sai ce to shikenan.
Yana neman shi ko kuma
ya kira shi a waya. Shikenan sai ina zaune, sai ta in tsaya ya kira shi, ya kira su. Na ce a'a ni ba zan iya tsayawa ba, dare yayi, kin ga kasuwa ne, ga dare yayi ana ƙoƙarin isha'i. Na wannan mutumi da ya ɗau kuɗi ya bani, ya ce in hau mota. Na ce a'a. Ya ce in karɓa. Ya ce to ina towa ina sauka titin mu zan hau na lungu, abinda zai baki mamaki sai ga wayan mutumi. Sai na ce daman kana nan, ba mutuwa kai ba, ba cuta kake ba, lafiyar ka ƙalau. Sai ce lafiyar shi ƙalau. Na ce yanzu abin da ka mun ka kyauta. Sai na sa kuka, da na sa kuka sai ya kashe wayarsa. Da ya kashe wayarsa can ina Sauka a daidaita sai ya ƙara kirana. Me ya kai ni kasuwa? Sai na ce ba dole in je kasuwa ba, wata 4 ban ji wayanka ba, ban ji lafiyarka ba, ba dole in je ba. Sai ta shi lafiyar shi kalau. Na ce kuma ka ban ni ba abinci, ga yan haya sai damuna suke yi. Sai ta yi su wani ba sa kawo miki abinci? Wai wannan yayi tashi da wannan kanwar tashi. Na ce to tun da ka bar gidan nan, dan su autan dan su ma ni ban gan shi a gidan nan ba, sai dai ni in je. Yace tsakaninki da wani? Ce da Allah. Sai ya kashe waya. Wai sai ya kira kan wannan tashi, wai dan me ya tafi ya ban mace, wai ba wanda zai kula mai da mace? Eh, dan Allah dan Annabi an kyauta mai. Eh, ya ringa wa wannan faɗa Eh, ya ringa mata wannan faɗa fa.
Ya faɗa musu?
Anta Asma'u ya zo ya tattara ranar muka ringa yi da kin san dole raina ya ɓaci, ni ma na ringa faɗa, na ringa wallahi baka kyauta min, halaccin da zaka min kenan, waye ya mutu waye ya suma. Na ringa ta faɗa, muka ringa ta yi, ya ban haƙuri, ya ce in yi haƙuri gobe da safe zai turo min kuɗi. Kin san abin da zai baki mamaki, nawa za a turo min? Sai aka turan wai 2,000.
Rayuwar nan da ruɗani a cikinta.
Wai da aka turan 2,000, na ce 2,000, ya ce yi in je gidan yaya san karɓa. Na ce to na gode, a hakan ma ai wata 4 ai na ji daɗi da ka turo min, da baka turo min ba. Na je 4,000 nan, 2,000n nan kai na karɓo. Da na karɓo nan sati ɗaya ta ƙara yi, aka ƙara ban 2,000. Kin ga 4,000 ko?
4,000.
Kin ga 2,000 na ba matan nan. Kin ga na ci 2,000. A gen na ƙara, ya ƙara turo min 2,000. Kin ga da shida kenan ko? To a wannan watan ya zo sai duk ya daina kirana, ya daina turan kuɗi, shi ma shiru ba wayarsa.
To amma ke duk wannan zaman da baran da ake, biki taɓa tunanin ki wata sana'a ko ki dan samu wani abu da zaki ba?
Wallahi ban taɓa ba, sai wannan nayi ai kafi kazan da na gaya miki. Nayi kafi kaza muka cinye jarin shi ma da wannan.
To daga baya duk biki nemi ko baki ta zama haka?
Eh, na kafi kaza da wannan kuɗi da ya turo min shine sai nayi aya mai sigari.
Yawwa.
Yawwa, min ya aya mai sigari ni da wata yarinya take saida mini zaman nan da muke yi. To shi kin ga jari dole zai ƙare tunda ba mai bani kuɗin da zan yi amfani da shi. Sai ya ƙare, da ya ƙare shiru mutumi bai turan kuɗi ba. Azumi nan ma ya ƙara dawowa, na zo sai da azumi ya kai 20, ya kai 10, sai gashi ya kira ni gobe in je in karɓi kuɗi. Ya turo min 2,000. Bayan fa wannan kuɗi kusan 3,000, kusan wata 3 bai turo min ba. Na je na karɓi wannan kuɗi, da na karɓi wannan kuɗi ya ƙara turo min sati yayi, ya ƙara turo min 2,000. Da ya ƙara turo min 2,000, wai na je karɓar kuɗin, na bar kuɗin nan dai ina jira su kawo min, ni ba zan zo ba. Na zauna kuɗi har yayi sati ɗaya ba a kawo min kuɗi ba. Gashi ban da komai. Na je karɓar kuɗin nan gun ƴar uwan nan tashi, ya ce ta yi ai wannan ƙanwar tasa, ai ita ta zo ta ce don Allah a kuɗin da ya turo min a bata ita, wallahi bata da kuɗin da za ta ciyar da yaran, gashi azumi ake yi, ita tana da yara ƙananu, ni ban da shi. Sai ta ɗau wannan kuɗi, Anta Asma'u, sai ta bada.
Ta bawa.
Ta ba wannan ƙanwar tata.
To.
Ta tafi. Da ta zo sai gani na zo, wai sai ta ke gaya min haka, ya ce ne eh ai ita tana da yara, ni ko ba ni da yara, ni kaɗai ce. Kuma gashi an sha ruwa, ba ni da abin da zan sha ruwa da shi.
To ya gida ba ki faɗa a gida ko na?
Gida sai dai in tafi kawai in je in ce gashi dai na zo, abin da dai aka saba a mini ba ni da shi. Sai kawai a lokacin nan kawai tai tai in tsaya ma in sha ruwa, na ce na ƙoshi, na yo gida. Haka na kwanta, da safe na tashi na yo gidanmu a ƙafa. Ina towowa gidanmu nan ma na ɗan samu abin da na samu, na ƙara dawowa. To mai gida ya matsa in tashi tunda an ƙi bashi kuɗin shi. Ga ita wannan ƙanwa ta ƙi ta bashi gidan da yake so. Gashi shi kuma ya ƙi ya turo kuɗi a ba mai gida, da ma ya turo kuɗi an ba mai gida to zan iya zama ma a gida, don ƴan uwana sai su ɗau ɗawainiyar bani abincin. To ran nan kawai bayan sallah na yi, mai gida ya ji yana waya, waya a zo a fitan min da kaya. Safe na tashi na je na gaya babanmu, sai ce a nemi guri in zauna, sai na zauna. Da na zauna sati na ɗaya ban dawo gidanmu ba, gidan da nake. Ina zaune, su ba su san na tafi ba, shi ba waya yake yo min ba. Ashe a wannan satin da na to ya turo min da kuɗi wai 10,000. Tunda ya kwana biyu wai bai turo min ba, wai ga 10,000 na ɗan sai kayan abinci mai yawa. To da na je sai wannan mai gida sai ya zo gun wannan ƙanwa, tunda ba za ta biya kuɗin haya ba, a zo a kwashe kayana. Wai sai ta turo min wani dattijo tiyateka, wai in zo in zo ya turo, aka yi sallama da babana wannan dattijo, sai ta yi shi dillalin mai gidan, wai in kwashe kayana.
To.
Sai ta yi waye ya ce ka kwashe kayan nata?
A kwashe kayan nata. Ya ce ta gashi nan dan kanwace ta ce a zo a kwashe, ka zo ka kwashe kaya.
To.
Sai ce to kai ne mai dillalin mai gidan? Ya ce eh, kai haƙuri, jibi zan zo in kwashe kaya.
Eh.
Jibi muka je muka kwaso kaya, muka kawo gida muka ajiye. Kin ga ba wayarsa ba wayarsu.
Eh, gida kika dawo kenan.
Ya nake a gida? Eh, na da gida wata na 7 a gida. Ba wanda ya zo ya ga lafiyata, ba wanda ya bani wannan abinci da zan ci. Kawai wai kuma ashe abin da zai baki mamaki, wai ashe yana zuwa Kano yayi siyayya ya koma Lagos.
Mm. Ya zo Kano.
Eh, ya zo Kano.
Baya kwana kenan a gida in ya zo.
Baya kwana, baya zuwa gurin kowa nashi, eh, baya kira na, ya gama abin da yake ya koma.
Baya nemo ki. Mm. Kawai in ya zo ya gama hidimarsa sai ya koma.
Kawai da zaman ya min na ga iyayena ba su je sun yi wani abu ba, kawai na kai kotu.
Lamarin duniya ya sani ɗimota.
To.
Da na kai kotu, ina kaiwa kotu.
Amma ke iyayen naki ba su sani ba kika kai kotu ko kuma kin tuntuɓe?
A'a, kawai dai na ce wa babanmu ni dai na gaji da zaman nan, gwara in je in yi zuba, in takardun ta za a bani a bani. Da na je ɗan yi zuba, to da yake ina da wani yaya a nan, sai ce kotu zan tafi.
Mm.
Na tafi kotu, da na je kotu in ga miki shari'a ana ja min shari'a ba a karɓe ni ba, ana ja min shari'a. Again ita ma sai da na yi wata 7 a shari'a.
A shari'a? To.
Ina ta in ba da kuɗi a kai san mace ta ƙi zuwa yayar, in ba da kuɗi wallahi in ga miki sai da na kai wata 7. Kin ga na kusan shekara ta 1 ga wata 4.
Duk da wannan kuma bai nemo ki ba shi ma?
Eh, duk da wannan bai nemo ni ba, bai zo gidanmu ba, kuma ba wani nashi da ya zo gidanmu. Ta farar ɗaya Allah da ya kawo lokaci kawai sai gashi ya zo.
To.
Amma mun kulle gida ya buɗe, aka kwankwasa muka buɗe muka ga shi ne ya shigo. Babanmu dai ya kalle shi ya ce lafiya ya gida, shi dai bai amsa ba.
Mm.
Ya nemi guri ya zauna. Babanmu ta zo, wane yanzu abin da kai ka kyauta, yanzu ka manta halaccin da na maka na wannan yarinyar?
Mm.
Ya ce shi ma wai ba a san ran shi ba ne ba. Ai duk abin da ya tafi neman da ya tafi saboda ni ya tafi.
To.
Kaddara ko ganganci,
Don haka ki yi haƙuri, wallahi ni dai na ɗauki wance matsayin ƴar uwata, yanzu kin zama ke ce uwata ke ce ubana.
Mm.
Sai ca ta yi, ta ya zan zama ni ce uwarka ni ce ubanka? Sai ca tun da ƴan uwana suka kasa riƙe min matata, ai ko menene ba abin da za su yi su riƙe min. Sai ca ta yi su suka aure ta ko kai ka aure ta, ai duk da haka in suna kula da ita zan ji daɗi.
Mm.
A gen sai ca idan Allah a mai haƙuri, sai ca ne ni ba batun haƙuri tunda na kai ƙara kawai mu haɗu a kotu.
Mm.
In baka aure ka ban takarda ta a kotu. Sai ca shi wallahi ba zai iya zuwa kotu yana faɗa muna faɗa ba. Sai na ce ai kwa sai ka je. Nan sai ca shi yaushe za a koma kotu, sai na ce 11 ga watan 5. Da watan 5 ya ce eh, sai ca ya to zai je Abuja ya kwaso kayayyakin shi ya dawo Kano da zama.
Mm.
Saboda ni, tunda abin da ya je ya kai shi jari ne, ai ya samu jari.
Ya ce.
Ya ce, na ce to Allah ya taimaka.
Daga Legas ɗin ya yi Abuja?
Eh, daga Lagos ɗin ya dawo Abuja.
Mm.
In ga miki kawai sai mutumi muna zaune, muka ƙara zama fa bai zo ba. Muka je ranar kuma sai Allah ya ƙwato min, sai ga ta yayin ta zo. Tana zuwa sai ta sa alƙali kuka, shi ita wallahi ba za ta iya ba. Kawai ya kashe auren nan in kashe shi zai.
Eh.
Tunda ba za ta iya ba, ana ta kai mata takarda waye ya mutu waye ya suma, ita wallahi ba za ta iya ba. Sai ta yi to ki nemo min shi, ni zan san yadda zan yi. Muna zaune mun koma gida kwana 3 sai gashi an mutumin ya dawo.
Ya da ya kwaso kayan kenan?
Ya kwaso kaya.
Mm.
Da ya zo muna zaune sai ya tashi.
Mm.
Na manta a lokacin da ya zo wannan zuwa nashi ya kawo min galan ɗin manja, ya ban 10,000, sai ya kawo min takalmi da jaka.
Mm.
Ya tsarabar da ya kawo min.
Mm.
To wannan da ta ji labarin ya zo bai je gidanta ba, sai ta ai ga ni nan, tunda yana zuwa guri na yana min aike aike, yana cewa ma uwata ta zama uwarsa, in je in riƙe, don haka in daina kawo mata takardar sammaci a gurin kotun, a gun alƙali.
Ta ce.
Eh, ta gaya sai ta yi to ai sai ya ce alƙalin hai haƙƙinta ne, ta fi ma ƙarfin haka.
Mm.
Sai ya ce to kwanan mu 3 sai gashi ya zo. Yana zuwa shi ya mutumin yana zuwa sai ta yi in ya je gidanmu wallahi duk abin da ta mai sai ran shi ya ɓaci. Don haka babanmu da za ta mutu ai ta yi ni ce uwarka ni ce ubanka, in na ce ban yafe ma ba ban yafe ma ba, don haka ba za ka je gidansu ba.
Mm.
Ta hana shi zuwa.
To.
Sai ya kira ni a waya, na ce a su wane ne yaushe a gari? Sai ce min kaza, kina ina ne? A lokacin na je unguwa, na ce ina guri kaza. Sai ce ai na zo yau kwana na 5 da zuwa, amma gobe zan zo gidanku. Na ce to, sai nake gaya baban.
Mm.
Sai ta ce haba, ta ce wallahi. Na ce to Allah ya kashi lafiya. Shiru ranar bai zo ba. Sai.
Sai kawai wai da yamma na dawo daga asibiti ina zazzaɓi, na je ban da lafiya, sai ya kira ni, sai caye min wai in dawo in zo nan kotun, ga nan ana kiran mu. Sai na tafi na kira babanmu nake gaya, sai ya ce in kira wannan kanin babana. Muka tafi, muna zuwa kotu muka shiga direct gurin alƙali, sai caye me nake so a yi? Na ce ni gaskiya na gaji da auren nan. Kin gaji da shi? Ya ce eh. Sai ce malam, ya ce na ba a aure dole, ba ta takardarta. Sai ce shi yana son matar shi, yana bikon matar shi. Ya ce a'a, sai ka ba ta takardar ta. Ya ce shi dai yana bikon matar shi. Ya ce mu fita waje mu je mu yi sulhu. Muka je waje muka yi sulhu, sai aka rarrashe ni yaron alkali, kin ga aure ba kyau, kashe aure, ki yadda ki koma. Sai na ce to.
Rayuwar nan da ruɗani a cikinta.
Shikenan, amma in ya yadda sai mun je an yi test ɗin shi. Saboda ba zai je shekara ɗaya har da wata 4 a wani gari ya zo ba, mu je a yi test. Ya ce eh ƙwarai, ya yadda mu je. Muka je muka yi test washe gari da yaran alƙali. Wata washe garin muka ƙara dawowa a yi test ɗin. Da aka yi test ɗin ya ba da a je a karɓo result, sai ya zo ya ce wa yaron alƙali shi ba batun result da za a karɓo, a zo a ce kawai tunda na ce ba na yi, in biya shi komai nashi a rabu auren nan. Sai ce haka za a yi? Ya ce in. Muna nan sai muka tafi. Daga nan sai ya zo muka je gurin alkali, ya ce me kace? Ya ce Eh, a ba da wannan test, shi ba zai karɓi test ɗin nan ba, in biya shi komai nashi.
Akan a ba da wannan test? Ya ƙi ba da.
Eh, na ce to ya min haƙuri, gobe zan nemo.
Amma an karɓo waye da aka je?
Da ni da yaron alƙalin muka je muka karɓo.
Eh, amma ke biki gani mai aka
A'a, ba mu karɓo ba gaskiya.
Ba kai karɓowa Yace ka
Eh, ba mu kai da karɓo ba, ta yi kar a karɓo, sai dai in biya shi wannan kuɗi nashi kawai a haƙura da aure. Ya yanka kuɗin shi, ya ce da 200,000. Na ce wallahi ba zan ba da 200,000 ba, tunda shi ya cinye a tamfofi.
Ƙwarai kuwa.
Na ce kuma kuɗi na nima in dai bi za a yi ina bin shi kusan 50,000. Sai alƙalin ma yayi dariya, ce to kaji zai ce shi bana bin shi 50,000, 10,000 nake bin shi. Sai na ce a bani. Ya ce tumaran atamfofi, sai ce shi bana bin shi. Ya na ce to shikenan. Ya yi lissafi, ya ce dole sai na bashi 200,000. Na ce wallahi ba zan bashi ba. Sai alƙalin ya ce a ƙa'ida ma biyar fa ba ta baka ba, tunda kai ka ce ka haƙura da auren, don haka za ta biya ka sadakinka. Na ce to yaushe za ki bashi? Na ce gobe. Gobe za ki nemo 30,000 ki bashi? Na ce i. Washe gari muka kai kuɗi 30,000. Da muka kai 30,000 ya ban takardata.
Wannan zamani mutuwar aure ta yawa, yaya za mu yi kowa laulayi.
Na ce bashin da nake bin shi, ya ce shi bai yadda ba. Ba na bin shi. Na ce in baka da Allah, ya ce in bashi da Allah. Na ce to ba ni. Na bashi, ya ban 10,000 iya bashin da nake bin shi. Yan ce tumaran atamfofi, ya ce shi ba na bin shi.
Wanda
Shikenan, a nan muka rabu da aure. Aure ya ƙarasa.
To yanzu za a dawo?
Eh?
Za ku dawo ne kuwa?
A'a, mu ina dawowa, ba batun dawowa, sai dai addu'a kawai, Allah ya kana gari.
To, masu sauraro, kun ji ƙarshen wannan labari, kuma ina ga a nan za mu tsaya, sai in bar ku da abokanan aiki. Baby Nice nake cewa gare ku abokanan aiki.